Da wuturi sannan ya samu damar yin ƙiyamun laili, ya zai yi a ƙarshe? Sannan yana fama da ciwon kafa, yana neman addu'a. Allah ya baka lafiya, Allah ya yi maka. Idan ka yi shafa'i da wuturi kuma ka farka kana son yin sallah, za ka iya yin sallah, amma ba za ka sake yin wuturi ba. Ba iyakance maka yawan raka'o'in da za ka yi ba, amma da ƙarshe ba za ka yi wuturi ba. Ba a wuturi biyu a dare ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wannan ya ce ya ji mutane suna cewa akwai hani akan cin kifi bayan an sha nono. Wa ya hana? Babu wanda ya hana. Sai dai ka kuma bincike da muka yi a wajen likitoci, nazari ma bai tabbatar da cewa haɗa kifi da nono yana sa wata matsala ba. Mun yi wannan da malami na Malam Abubakar Yola sosai, wata tafiya da muka yi. Ni na ce masa in na haɗa kifi da nono ina samun matsala. Sai ya ce min yadda na yi da abin shi yasa nake samun matsala. Sai na ce a malam, akwai matsala. Ya ce ba wata matsala, shi ya yi bincike akai an ce masa ba wata matsala. Kuma dama mun yi ittifaki cewa ba shari'a ce ta hana ba, babu wani hadisi a kai, saura nazari. Ya ce shi ya yi bincike ba wata matsala. Na ce to ni malam, ni ina jin matsala ne kai na fa nake gaya ma haka. Ya ce to ai yadda kai shi yasa ya same ka. Muka yi ta tukawa. To a lokacin malam sai ya kira wasu likitoci guda uku, ya yi waya da su. To daga cikin likitocin akwai wanda ya faɗi wani abu sai na samu ilimi. Sai yake cewa asali kifi da nono don an haɗa su a karan kansu ba su da wata matsala da nazari ya nuna, sai dai ta iya yiwuwa wannan mai shan yana da wata jinya da ba ta son hakan, idan ya yi za ta iya tashi, ko kuma ta iya yiwuwa yana da wata jinya da ba ta son nono sai ya sha, ko ba ta son kifi sai ya ci. Sai ce musamman wadda yake da typhoid, idan ya ci kifin karfasa, karfasa, idan ya ci kifin kuma karfasa shi ma, to zai iya haifar masa da zazzaɓi sakamakon wannan kifin da ya ci. To sai na tuna cewa ina da typhoid, kuma sannan galibi idan na ci karfasa ne nake jin wannan matsalar. So wannan shine na gamsu da shi. A taƙaice a shari'a babu wani abu cewa an hana haɗa kifi da nono. A nazari ma sun ce babu. Amma idan mutum ya monitoring jikinsa ya gane cewa ba a haɗa ba, shi ba zai wuya haɗa ba, to kar ya haɗa. Ai mun yi karatu a nan. Ya gane cewa lafiyarsa ba za ta karɓi haɗawa ba, to ya avoiding haka. An gane ko? Allahu a'lam. Tambaya ta ita ce, ni ya ce shi direba ne, sai aka jarrabe shi da hatsari har yaron motarsa ya rasu. Shin da akwai azumi a kansa? Eh, ƙwarai akwai azumi a kanka, za ka yi azumin kafara. Allah ya gafarta masa, sai kuma Allah ya baka ikon saukewa. Wannan ya ce makwabcinsa ne ya ɗau almajiri da yake masa wanki, kuma baligi ne, sai yake turo shi gidansa yin shanya. Sai ya dakatar da shi, ya ce ya turo ‘yarsa ko matarsa ta dinga yi. Saboda wannan dalilin sai ya daina yi masa magana. To ya ce don Allah ja hankalin mutane akan irin wannan ɗabi'ar. Eh, gaskiya ka fi shi gaskiya, tun da gidanka ne, cikin alfarmarka ce, kuma ka nuna masa abin da kake so da abin da baka so, da ya kamata ya fahimce ka. Wannan yana daga bambancin wanda ya sani da wanda bai sani ba. Mu'amala da wanda yake da jahilci tana da wahalar gaske, domin galibin irin wannan matsalolin jahilci ne sanadinsu. Ko mutum yana da bakin hali, yana da ilimi, yakan yi control ɗin bakin halinsa. Ko mutum yana da saurin fushi ko ɗacin rai ko masifa, in yana da ilimi yana control ɗin wannan ɗabi'ar tasa. Mutum yana da girman kai, idan ya samu ilimi yana control ɗin girman kansa. Saboda ilimi yana iya mai da mutum ya sarrafa shi. Idan mutum ba shi da ilimi, to mu'amala da shi akwai wahala, musamman in bai yi dace ba, halittar da aka halicce shi a kai, wato akwai munanan ɗabi'u daga a cikin ɗabi'arsa ta halitta, to akwai matsala gaskiya. Amma in ba haka ba, ni ban ga abin fushi dangane da wannan al'amarin ba. Gidanka ne.
Kuma alfarma yake ci. Ya kamata idan mutum akan kayansa ya ce ga abin da yake so, to ka yadda da shi. Ya kamata idan mutum ya ce maka ga abin da baya so, ka yadda da shi. Ba daidai ba ne gaskiya, mu zama masu adalci wa kanmu. Abin da kake so a maka shi za ka wa ɗan uwanka, abin da baka so a maka ka nisanci wa ɗan uwanka shi. Wannan ya ce tambayarsa ita ce, akan rage date of birth na JAMB don yin NYSC, shin malam ya hukuncin ragewa? Don Allah a masa karin bayani. Gaskiya ban sani ba. Shin mutum zai iya zakar fidda kai da shinkafa da masara idan ya zama shinkafarsa ba za ta isa ba, ko kuma zai iya ba da wani ɓangare shinkafa, wani ɓangare masara, ko da iya shinkafa yake da shi? A ƙarshe ya ce an yi masa albishir na wani alheri, yana roƙon addu'a daga ni da sauran 'yan uwa. To Allah ya tabbatar da wannan alheri da aka maka albishir. Sannan dangane da kuma tambayar taka, zakar fidda kai zaka iya mana, ai cewa aka ce galibin abincin mutane da shi ake fidda kai, ba sai abin da kake ci ba, abincin garin da su ana ci a wannan garin kana iya fidda kai da shi. To ba buƙatar ka sa kanka cikin wahala kai ta tambaye tambaye. To tambayoyin ga sunan, ina ga menene hukuncin mutumin da ya ɗauki fansa akan 'yan fashi bayan ya yi zama da su, ƙwace suka yi masa sai ya ce zai bi su su tafi saboda shi ba shi da sana'a. Bayan ya koyi harbin bindiga sai ya kashe ogan ya gudu da kuɗin, sai ya gina masallaci da makaranta, sauran ya kai gidan marayu. Kai, gaskiya nan babbar tambaya ce, ban santa ba, ban santa ba wannan. A tambayi babban malami. Eh, sauran sai su yi haƙuri ko. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.